أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na gaugawa saboda wasu dalilai, shirinmu na fararen darare. Kamar yadda sanarwa ta gabata, a yau ba za mu samu dama kawo muku shirinmu na hukunce-hukunce addini ba saboda abubuwan da ke faruwa a Najeriya na auka ma mabiya iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda aka fi sani da 'yan Shi'a, mabiya jagoran harkar Islamiyya Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah, wanda daga cikin satin nan tun da watan Almuharram ya fara, hukumomi suka lashi takobin sai sun ga bayan ita wannan harka ta Islamic Movement ko kuma harka Islamiyya kamar yadda ake kiranta. Kamar yadda aka ji a jiya, mun tattauna da malamai daban-daban da kuma irin halin da ita wannan harka ɗin a wasu garuruwa take ciki. Yau ma muna ɗauke da ci gaban shiri ɗin domin jin me ake ciki, sannan kuma ina aka tsaya, sannan kuma ina za a tashi dangane da abubuwan da ke faruwa ɗin. Kamar yadda muka samu kuka ji da ni da ku jiya, mun hira da Malam Yakubu Yahaya wanda yake magana halin da suke ciki a jiya Katsina kenan. Yau ɗin ma muna tare da shi Malam Yakubu Yahaya ɗin, wanda za mu tattauna da shi kan jin halin abin da ya faru ko kuma yake faruwa ita Katsina ɗin daga jiya zuwa yau. Allah shi gafarta malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna maka barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri da wannan zaure namu mai albarka.
To alhamdulillah, ya ayyuka?
Alhamdulillah ta malam. To algabta malam, ba tare da jinkiri ba za mu so mu ji me ya ake ciki daga jiya zuwa yau a ita Katsina ɗin, kamar yadda kuka shaida mana cewa ga halin da kuke ciki a jiya da daddare, wanda ana tunanin a auka muku, sannan a taƙaice kamar kai ana so ko a kama ka ko ta halin yaya ko da rayuwarka ce za a raba ka da ita. Na'am.
Haka ne. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, allahumma salli ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. To da yake dai shi su makiya ba a da aminci da su a kowane lokaci. Kuma idan suka yi shiri suka ga an gane, to sukan canza taku.
Haka.
To iya dai fahimtar mu ya zuwa yanzu, kaman suna ƙoƙarin su nuna ma al'umma wani abu. Tunda sun janjanye mutanensu, kuma wannan zagayen gari da suke suna tsorata mutane yau ba su yi ba.
Haka. Na'am.
Kuma dai kaman wato suna ɗan komawa matsugunansu. Amma kaga wannan bayana shi ne ke nuna maka cewa komai ya wuce batun da shi oda ko umarnin da suka ba da na kamu ko kisa shi ba sun janye shi ba. Idan koyau na samu ƙarin cikakken bayani dangane da shirin cewa lalle ko ta halin kaka ko dai a kaso ni bilhassan ma dai ko an kama dai sun ce a kashe kawai.
Haka. Na'am.
Wannan shine gaskiyar magana kenan. A kama a kashe.
Na'am.
Ba magana a kotu ba ne ko kuma an yi laifi kaza ko wani mai kuma da a kama a kashe.
Na'am.
To shi wannan oda ba a janye ba, an janye mutanen don a maida su matsugunansu saboda ganin su a gari din yana tado tambayoyi ga al'umma, suna ta tunanin to me ke faruwa, ya aka yi haka, me waɗannan mutanen suka yi, yana jawo tausayin al'umma a kanmu.
Haka.
Kanka suka janjanye su, amma dai odan na nan ba su janye ta ba.
Na'am. To Allah shi gafarta malam, da yawan mutane abubuwan da suke tambaya shine kan cewa wato kamar ita wannan jiha ta Katsina wadda ta yi daɗin suna, wanda hatta Kiristoci sukan yi gogoriyon zuwa su zauna a cikinta saboda tsabar zaman lafiyan da ake faruwa a cikin wannan jiha ɗin. Me kake gani wanda su ita hukuma take nema wurin ƙoƙarin wannan zaman lafiya ɗin da wannan garin ya yi suna a wurin shi take neman ta lalata shi?
To kai abin ka san lalle lalle Katsina ta shahara da wato ainihin zaman lafiya, har ma ana mata take da abin nan, wato ainihin ɗakin kara.
Haka.
To amma da yake dai ka san kamar da muka yi magana jiya, akwai wanda suke da manufa akan ita wannan ƙasa da ma ita arewa musamman inda musulmi suka fi yawa.
Na'am.
Saboda haka za su so ko ina ma ya dagule. Ko mun yadda kuke ƙoƙarin ku maintaining ku ga cewa an zauna lafiya, ku ba da haɗin kai da gudunmuwar ku ta zaunar da al'umma lafiya, ko ba komai kamar yadda nake faɗa wajen karatu, mu muka fi kowa son a zauna lafiya.
Haka.
So ko ba komai mu muke zaune cikin talakawa, ina da 'ya'ya, ina da mata, ina da jikoki, ina da surukai, yan uwan da muke tare da su, su ma haka nan suna da mata, suna da 'ya'ya, suna da surukai da yan uwa da dangi. Ko muke zaune cikin talakawa, duk abin da ya taso na tashin hankali kamun ya kai kansu, su da suke ganin cewa wai ba a zaune lafiya, kamun ya kai kansu ya gama da mu.
Na'am.
Kaga mu muka fi son a zauna lafiya.
Na'am.
Amma da yake suna da ajanda da shirin su na ganin cewa wato ainihin ita ƙasa ta yamutse, kuma mu an ɗauke mu kaman ashana a kyarta ta kama ƙasan baki ɗaya. To shine ake ta azalzalawa, ana ta ƙoƙarin dai sai an haifar da rigima a inda ba ta, ko inda ake zaune lafiya a tayar da hankali, saboda ana son ya zama mun zama ashanan da za a kunna ma ƙasan wuta.
Haka. Haka.
Mu kuma mun ƙi yarda mu ɗauki wannan matakin.
Haka.
Ba za a yi amfani da mu a wargaza ƙasar nan, ba za a yi amfani ba a kunna wuta a ko'ina.
Na'am.
Ba za mu ta haƙuri da musibar su da bala'in su har Allah ya kawo mana mafita kuma Allah ya kawo ƙarshen su.
Na'am. Allah gata malam, da yake a matsayinka na malamin addini, ka yi karance-karance mai yawan gaske, to daga cikin abubuwa wanda shi kusan addini ya gada akwai irin waɗannan abubuwa da ma masu addini. A matsayinka na malamin addini, wane kira za ka yi ma ita hukuma na nuna mata cewa wato ita aƙida ba abu bace wadda ƙarfi zai iya lalatawa ko kuma zai iya rusawa cikin ƙanƙanin lokaci?
A'a, sun sani, sun san cewa ƙarfi baya maganin aƙida, sun san wannan magana, ka gane. Amma shi da yake mai mulki gani yake in dai akwai wata barazana ga mulkinsa, to gani yake kamar za a fitar masa da ransa. Ka ko ba wani mutumin da zai ga cewa shi fitan mulki kamar fitar rai ne, daidai yake da fitar rai.
Haka.
Saboda haka in yana ganin wata barazana da za ta kauda shi ko za ta masa barazana ga mulkinsa, to zai kau da kowane ne, ko ɗansa ne ko ubansa ne ko wane ne, sai ya kawar da shi kawai.
Haka.
Shi a makance yake gani yake idan ba ya kawar da wannan barazanar ba, shi rayuwarsa tana cikin hatsari ko kuma shi za a kawar da shi. Saboda ka kaga wato ba yadda za a yi wai su sassafta.
Haka.
Suna kuma da tarihin haka.
Haka.
Sun sani, ba wai ba su sani ba ne.
Na'am.
Amma da yake shi mulki al-mulku aqim, haka wani ya ce ma wani halifa, ya ce ma ɗansa, ya ce yaro mulki guba, idan ka ja da ni zan abu ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ko da wannan mai kabarin ya taso ya ja da ni, laqata'tu alladhi baina ainihi, ya ce zai wannan laqata'tu alladhi fihi ainihi. Haka ya nuna kabarin manzon Allah ya faɗa.
Subhanallah.
Ya ce kai ɗana, na ga kana take taken neman wannan kujera. Al-mulku aqim, mulki guba. Idan ka ne, ya ce wanda ke kabarin nan yanzu in ya taso ya da ni, laka ta'atul ladhi fihi ainahu, zan cire masa abin da idanunsa suke a ciki, ma'ana kai kenan. Wato ko da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama zai dawo yanzu ya ce kuma ba haka ake ba, shi ba haka ya shimfiɗa ba, yanzu ga yadda za a yi, ya ce zai ja da shi.
Subhanallah. Subhanallah.
Saboda ka kai tsammanin wai wannan mutane ba su sun sani, saboda haka ba za su daina ba, za su yi ta tayi ne haka, za su tayi har Allah ya kawo ƙarshen su. Kuma dama kuma irin wannan shi ke kawo ƙarshen shi irin wannan zalunci.
Na'am.
Suna ta ingizawa, suna ta ingizawa, har kuma ƙarshe zai zama shine ƙarshen ajalin su. Tambayi Bawa Jan Gwarzo, tambayi duk na fata da su da sauran wanda suka gabace a nan kasan ma kenan da sauran wurare. Lokacin da suke azazzalawa sannan kuma suke kawo ƙarshen su cikin lokaci har mutane su dawo rakiyar su.
Na'am.
Saboda yanzu ba mai ba su uzuri, ba mai cewa sun yi daidai, ba mai cewa gaskiya suke, ba mai cewa da dalili suke yi. Kullum ana ganin laifin su ne.
Na'am.
Amma da yake masu kai masa rahoto ba su gaya masa gaskiya.
Na'am. Allah shiga malam, akwai wasu rubuce-rubuce waɗanda wasu mutane suka ɗan yi haka a shafukan yaɗa zumunta, sada zumunta, wanda suke magana cewa ana ta zargin ku da cewa ku 'yan tashi hankali da kuma tsawon lokaci ba a taɓa ganin wani wanda kuka kai ma hari ba ko a ina. A Akwai wani wanda suke rubutu wanda suke magana cewa ƙila idan aka yi la'akari aka ɗan koma baya kaɗan, kafa shari'o'i da gwamnatocin siyasa suka yi. Akwai wasu mutane kamar a jihar Katsina waɗanda kamar ƙungiyar Izala wanda ta yi ƙoƙarin kai ma Kiristoci da coci coci da kuma wasu gidaje na alfasha da giya hari, wanda kuma hukuma ba ta taɓa tunanin, ba ta taɓa ce abin nan danganta su da cewa su 'yan tashi hankali ba ne. Bilhassali ma kowane lokaci kamar suna ɗan juma da ɗan jummai ne, wato suna tare sosai. Me kake gani dangane da wannan rubuce-rubuce da mutane suke yi?
To mutane dama ni abin da nake kullum nake cewa mutane ya kamata su yi mana adalci, su riƙa mana adalci.
Haka.
Yanzu dai an doke mu ne an hana mu kuka. Mu ake zalunta kuma mu ake cewa muna yi ne. Kuma mu ba 'yan tashin hankali ba ne. Yanzu a tarihin harkar nan, alhamdulillah, Allah ya taimake mu, ba a taɓa samun wani rahoto na mun kai ma wani haɗi ko mun zubar da mun ɓata dukiyar wani ba ko wani mai kama da haka. Ta waɗanda suka yi mana abin da suka yi mana, suka zalunce mu, suka kukkulle mu, suka ci zarafin muna haɗuwa da su, mu da sa suka muka je ɗaurin auren su da hidimomin su da sauransu, ba mu ɗauka cewa wato ainihin mu ɗauki fansa ko wani mai kama da haka ba. Mu ba mutane yan tashin hankali ba. Abin da ke akwai ya kamata a gane shi ne mu masu wanda suka san haƙƙin su ne muke